Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, yau alhamdulillah shine ranar karatunmu na farko a wannan tsarin karatu da muke fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana albarka a ciki, kuma ya karɓa mana, kuma ya sa ya zama dalilin ƙarin kusanci da Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da dacewa da abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi da mu a cikin halitta. Dalilin wannan karatun, za a iya cewa babban dalilin shine kasancewan a kowa ya san halin da al'umma suke ciki yanzu. Tunani muka yi muka ga cewan a karatu da kuma tsarin da magabata suka assasa shi yana ciki, ko a ce shine kan gaba cikin abin da zai iya haifar da haɗin kan al'umman musulmi, domin ilimi shi rahim ne ga ma'abutansa. Kuma da yawa za ka ga al'umma yanzu ana cikin wani yanayi na ruɗani wanda yake mutane maimakon su koma neman ilimi domin ƙarin neman kusanci da Allah subhanahu ta'ala da ƙarin neman shari'a, an koma kowa yana neman ilimi ne kawai don ya kare abin da yake kai, a maimakon a nemi ilimi da buɗaɗɗen zuciya da neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala kaɗai. A kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suna cikin wani yanayi mai wahala ƙwarai, wanda dole muna buƙatar mu ba da gudunmuwarmu sosai wajen ganin ya za a yi a ƙara samun ɗinkewan al'umman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ta fuska na biyu kuma, wato karatu, kamar yadda muka sani dukan ku malamai ne, ba karatu ne da za a yi a riƙa kaman karantar da mutane abin da ba su sani ba. Galiban karatu ne wanda abin da muka fi fata a cikin shi shine raya sunnan a karatu ɗin a tsarin da magabatanmu suka assasa shi, a haɗewan isnad ɗinmu da magabatanmu, sannan karanta fannonin ilimi, ko in ce mudarasa na fannonin ilimi wanda suke masu zurfi, wanda yake ba za mu karanta abin da mu ma ba mu yi talakinsa daga malamanmu ba, sai ya zama wato karatu ne muke yi na ibada a lokaci ɗaya kuma da ƙarin fahimta na waɗannan fannoni. Mun zaɓi fannonin da za mu karanta a nan dai Zariya insha Allahu. Tasawur ɗina da karatu tasawur ne kawai, inda gyara za a iya gyarawa ko da shawara a bayan. Tasawur ɗina shine in Allah yadda zai kasance za mu riƙa karanta a Zaria, za mu karanta littafai biyu, su ne Sahihul Bukhari insha Allah, da wanda karatun Sahihul Bukhari zai fi kama da sard, sard ne tare da ɗan ta'aliqat kaɗan, sai Jam'ul Jawami' a cikin usulul fiqh. Za mu asasa wani karatu na biyu in Allah ya da zai biyo bayan wannan a Abuja, wanda insha Allah zai zama karatun fiqh ne. Ina tunanin mai yiwa ya zama Mukhtasar Khalil da Ihya'u Ulumuddin. Za mu asasa karatu na uku insha Allahu a wani gari wanda zai iya zama ko Kano ko Kaduna, wanda ban gama tunanin littafan da za mu karanta ba, amma dai insha Allahu idan mun gama tunani ko mun yi tunanin tare za mu karrara. Ina tunanin cikin ko irin su Ashifa na Alqadi Iyad ko wasu dai littafai wanda kuma ko a cikin wasu fannonin ilimi dai wanda muka ga muna bukatan su. Allah subhanahu wataala ya taimake mu ya karɓa mana. Za mu fara da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da Sahih Bukhari, wanda yake dai mun sani a malamai suna cewa sashin girmama sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ne girmama hadisinsa. Saboda haka farawa da hadisin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ba abin da ya dace a fara da shi fiye da shi. Kuma kamar yadda muka sani, shi ma sashin wahayi ne na da Allah subhanahu wa ta'ala ya masa. Saboda haka a sannan kuma mun zaɓi Sahihul Bukhari, ba wani littafi da za mu yi zaɓa, ko da yake Sahihul Bukhari A gaskiya littafi ne na malamai, mu ba mu kai mu karanta shi ba gaskiya. To amma dai muna neman albarkan shi, yasa nake karatun zai fi kama da sart. Muna neman albarkan shi, littafi ne mai wahala ƙwarai. Mun karanta ɗan sashen shi ba duka ba, mun ruwaice shi da isnad muttasil ta hanyar shehi mu Maulana Sharif Ibrahim Salih Husaini radiyallahu anhu, kuma mun karanta sashinsa mai yawa tare da shi, mun karanta wasu sassan tare da wasu malaman. Duka mun san Sahih Bukhari, mun san Imam Bukhari, ba za mu tsaya mu tsawaita ta'arifi da sauransu, dukan ku malamai ne. Illa dai kawai abin da za mu ƙara tabbatarwa shine zamanin da muke ciki zamani ne da gara hari da duk masu ƙoƙarin ɓatanci ga addinin musulunci, ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ba su da abin da suke kai ma hari kamar Sahihul Bukhari, domin suna ganin cewa idan suka iya watan ɓata ko raunana ko ta'an cikin Sahihul Bukhari, to sun gama ta'an a cikin sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko a cikin makarantar ahlus sunnati wal jama'a. Kuma wannan gaskiya ne, abinda suka zata din gaskiya ne, kuma hakan ne. To amma kuma ba za su iya ba, haihat. Sahihul Bukhari a waham ne, hauka ne da jahilci idan mutum ya tunanin cewa har zai iya shiga cikinsa. Ba a sami wani littafi bayan littafin Allah subhanahu wataala wanda malamai suka zauna suka dukufan ma suka hidimta masa hidima na ban mamaki irin Sahihul Bukhari. Babu wani lungu, babu wata kalma, babu wata jumla wacce malamai ba su tsaya sun feɗe duk abin da ya ƙunshi wannan kalman ko jumlan ba cikin Sahihul Bukhari. Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. Al-Imam al-Bukhari, mun san dai tarjaman sa, kamar yadda nace ba bukatan tsayawa karanto tarajum. Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn Mughira ibn Bardizba. Mughira yawanci za a gane cewa al-Ju'fi, kamar yadda za mu gani a farkon littafin, al-Ju'fi maulahu. Allah ya ƙara masa yarda, ya wallafa wannan littafin nasa. Kamar yadda muka sani dai, duka kowa ya san kissan wallafa littafin da yadda malaminsa Ishaq ibn Rahawayhi ko Rahuya ya masa umarni, ya ba su shawara da ru'yansa da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan yake nuna mana muhimmancin ru'ya da yadda suka ɗauke shi magabata, wanda ya ɗauke shi a matsayin izini daga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama na talifin wannan littafin. To ya yi dai aiki mai girma ƙwarai da gaske, wanda kafin shi ba a yi irinsa ba, kuma bayan shi ma ba a sami wanda ya yi irin aikin ba. Al'umma sun hidimta ma littafin. Ya ruwaici wannan hadisin daga malamansa fiye da 300 ko bit tahdid ma 326, da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 210, wanda duka ya ruwaici hadisi daga wajensu a cikin wannan littafin nasu. Kamar da muka sani, a isnadinsa mafi girma, watan a'la asanidihi, shine thulathiyat ɗinsa waɗanda suka kai hadisi 22 a ciki, da kuma mafi watan anzal asanidihi su ne tusa'iyyat, wanda yake hadisai ƙwara biyu ne kawai da wannan tsarin a cikin Sahihul Bukhari. To dai insha Allah bayan mun shiga cikin karatu, abubuwan duk da suka kamata mun faɗi ba za mu faɗa. Bayan Allah da yawa sun hidimta masa Sahihul Bukhari kamar da muka sani. Abin da yasa na ɗauko Hadyus Sari, ina mana wasiya da cewa duk wanda bai karanta littafin nan ba, to yi ƙoƙari ya karanta shi. A muƙaddiman Fathul Bari, wato idan mutum yana so ya fahimci kuma ya appreciating juhud ɗin magabata a cikin hidimta wa sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya fahimci manhajin al-Imam al-Bukhari, yana buƙatan karanta Hadyus Sari. Allah ya saka wa Al-Hafiz Ibn Hajar da alkhairi. Bayan shi magabata da dama sun yi, an ce an yi sharhin Sahih Bukhari fiye da sharhi 200, kuma ana cikin yi har yanzu ba a daina ba. Har yanzu malamai Suna ci gaba da rubuta. An yi ayyuka da yawa, an wallafa littafai a cikin sharhi da ta'aliki da sauransu wanda ba wanda zai iya sanin iyakansu. Wasu malamai sun ce fiye da littafi 4,000, amma nan faɗi ne kawai, ba wanda zai iya faɗi iyaka. A Sahih Bukhari ya ƙunshi littafai 97. Littafansa su ne duka inda yake fara da bismillah ɗin nan ko? A ko da yake dukansu kuma za a iya tara su a cikin littafai takwas, su ne ummahat ɗin. A duka dai insha Allah tafasil ɗinsu za su zo, za mu ci gaba da karantawa a hankali. Da yake dai sunan da aka fi sanin sa da shi Sahihul Bukhari, amma dai mun san ba sunan shi ba kenan. Aljami'u al-musnadu sahihu al-mukhtasaru min umuri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi wa ayyamihi shine sunan littafin. To amma dai abin da ya fi shahara da shi shine Sahihul Bukhari. Al-Imam al-Bukhari, to insha Allah dai da abin da ya kama in Allah da cikin karatu za mu ci gaba da maganan abubuwan da suka yoyo. Amma dai yanzu kamar yadda na ce, wannan karatun zai zama sarki, wato za a karanta inda abin da za a yi taliki to za a yi taliki. Wannan riwayan da muke karantawa riwayan Firabri, kuma mafi yawa dai duka wanda suke riwayan Bukhari duk dai mun sani, a dukan kuma malamai ne. A shahararrun riwayoyin guda biyar ne ko? Akwai na Al-Mahamili, akwai na Hamad ibn Shakir, akwai Ibrahim ibn Makil, akwai na Albardawi ko? To amma dai riwayan da ake karantawa kusan a ce malamai suna cewa dukkan riwayoyin da ke hannun mutane ba kamar Muwatta ba, riwayan Alfarabri din wannan ita ce muke amfani da. Saboda aka kala Shehu al-Imamu al-Hafiz maganan Farabri ne, ko da yake al-Imamu al-Bukhari kamar da malamai suka ce ya ci gaba da tanqihi da tajwidin sahihinsa har zuwa komawansa ga Allah. Shi yasa shi kanshi Farabri ya ruwaita ruwayar riwaya biyu, ya ruwaici littafin da farko kuma ya ruwaita. Shi yasa ma malamai suka fi dogara da riwayansa saboda ya ruwaice shi a ƙarshen rayuwar Bukhari, al-Imam Bukhari. To kuma wannan ya sa wato riwaya biyu. To akwai abubuwa da yawa, akwai faragat da abubuwa wanda daga baya da su a cikin istinsa suka ciccire wanda yake cikin ainihin rubutun al-Imam Bukhari. Allah ya ƙara masa yarda da rahma. Mun sani dai gaskiya a cikin wannan layin na hadisi a Imam Bukhari babu irinsa, yana da almajirai da yawa. An ce wanda suka rawaita Bukhari daga wajensa sun fi mutum 70,000, babu mamaki, saboda mun san al'adar yadda ake jiyar da karatu. Kuma mafi yawan manyan malamai, a Imamu Muslim ya rawaita hadisinsa duk da bai ambace shi a cikin sahihinsa ba ko sau ɗaya, wata baya da riwaya daga gare shi. Kuma malamai sun faɗi dalili, saboda sai da ya gama haɗa Sahihu Muslim ɗinsa sannan ya haɗu da shi. Amma sauran a'imma kamar Imamu Tirmidhi yana da riwaya da yawa daga wajensa. Al-Imamu Nasa'i ya ruwaici hadisinsa, amma shi ma bai ambace shi a cikin littafinsa ba. To haka dai insha Allah duk abin da ya kamata in muna cikin karatu, abin da ya taso bi iznillah za mu riƙa ta'aliki gwargwado. A Bismillahir rahmanir rahim. Kitabu Bad'il Wahyi za a karanta?
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب بدء الوحي. قال الشيخ الإمام الحافظ أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة البخاري رحمه الله تعالى، آمين.
Masha Allah. Wato mun ga dai shi Bukhari ya bi sunnan magabatansa, domin waɗanda suka gabace shi a tara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su muqaddima. Al-Imam Malik a cikin Muwatta ne yi muqaddima ba, ya shiga kai tsaye ko? Abdurrazzaq a cikin musannaf ɗinsa shi ma bai yi muqaddama ba. Muqaddama ko muqaddima duk ɗaya ne, malamai sun fi cewa muqaddama. Al-Imamu Ahmad a cikin Musnad shi ma bai yi muqaddima ba, amma dai wanda suka zo daga bayansa kuma sun ɗauki al'adar, sun ɗauki sunan muqaddima daga al-Imamu Muslim. Kowane mutum ya ɗauka daidai ne. Su al-Imamu Bukhari suna ganin la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, saboda haka ladabin su tare da Allah, tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sai suna ganin ba za su iya kaddamar da wani abu a ga maganan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba, so da za su shiga kai tsaye. A su kuma su Imam Muslim suna ganin cewa sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, dan a fahimce sunna, a fahimci hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yana bukatan a yi mutum matashiya da zai gane ladabin hadisi da abubuwan da suka kunsa da ilmoman da suka tattaru a cikin hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka dai kowannen su a tsarin da ya ɗauka ingantacce ne. Al-Imam al-Bukhari saboda ya ga addinin nan gaba ɗaya wahayi ne, saboda haka ya zaɓi ya fara da kitabu bad'il wahayi ko, saboda shine dai addinin gaba ɗaya, domin musuluncin gaba ɗayan shi a daga nan ya fara. Don haka ya zaɓi ya fara da shi, daga nan ya shiga al'iman, daga nan ya shiga al'ilm ko daga nan ya shiga al-tahara, haka wanda yake shi ma tartibi ne da aka yi shi da dukka matuƙa. A kitabu bad'il wahyi, watan wannan littafin yana magana, Bismillahir rahmanir rahim, kullu amrin bi balin, mun sani dai, yana magana akan fara wahayi. قال الشيخ الإمام الحافظ أبو عبد الله محمد ابن إسماعيل ابن إبراهيم ɗin nan mahaifinsa shine farkon malami a cikin zuri'ansu, almajirin Imam Malik ne, ya ruwaici Muwatta daga Imam Malik, sai dai da yake shi Bukhari bai da riwaya daga shi, shi yasa da kila maimakon su Abdullahi ibn Yusuf kila da daga mahaifinsa zai ruwaito Muwatta. Na'am, babu kaifa kana bad'ul wahyi.
باب كيف كان بدء الوحي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقول الله جل ذكره: إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده.
Masha Allah. Wato wannan babin da ya ga yana abin da yake magana kan ka'idan al-Imam Bukhari ƙarƙashin kitab yana kawo abuwa. Wani lokaci za a ga babi guda ɗaya ne kaɗai a ƙarƙashin kitab ɗin. Wani lokaci kuma abuwa da yawa. Haka ya dai danganta da yanayin abubuwan da kuma kamar yadda muka sani tasmiyan abuwab ɗinsa ilimi ne mai yawa wanda yake fanni ne mai zaman kansa. A haka tasmiyan kutub ɗin nashi, Allah ya ƙara masa yarda. To haka dai wannan ga yanan babin farko a ciki yaya wahayi ya fara, sannan sai ya fara da dama a tsarin sani yakan kawo ayan Alkur'ani wani lokaci a farkon babi, sannan yakan kawo mu'allaqat ɗinsa wani lokaci domin ya yi babin matashiya da su. To a nan ya kawo ayan suratul Nisa, inna auhayna ilayka ma auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'dihi wa auhayna ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati ko a zuwa ƙarshen ayan. A wa Isa wa Ayuba wa Yunus wa Haruna wa Sulaimana wa ataina Dawuda zabura. A wannan yake nuna cewa dai watan wahayin nan ba bakon abu ba ne ga manzanni. Watan yadda Allah subhanahu wataala yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi, haka yi wa sauran manzanni ma wahayi. Kuma ya zaɓi wannan ayan saboda tana da ishari mai girma ga matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam na kaddamar da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam cikin manzannin da aka yi ma wahayi a cikin tartibin waɗanda aka yi wa wahayi a cikin ayan. Na'am.
حدثنا الحميدي عبد الله بن الزبير قال حدثنا
عبد الله بن الزبير نعم، القرشي، نعم. قال حدثنا ابن عيينة.
قال حدثنا سفيان نعم. قال حدثنا يحيى بن سعيد الأنصاري قال أخبرني محمد بن إبراهيم التيمي أنه سمع علقمة بن وقاص الليثي يقول: سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه على المنبر قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه.
Masha Allah, alhamdulillah. To ga wannan hadisin da ya kaga duk da ana maganan kaifa kana bad'u wahyi ne, amma kuma za mu ga ba ciki yake ba. To amma dai ya fara da shi saboda abin da ya shafi niyya, don nuna mana muhimmancin niyya wanda yake ga nan dai a cikin fiqh, a cikin qawaid duka mun sani muhimmancin niyya, muhimmancin tazkiya, muhimmancin gyaran zuciya. Shi yasa ya zaɓi hadisin da ya magana akan gyaran zuciya ya kaddamar da shi a cikin babin kaifa kana bad'ul wahyi, saboda mu gane cewa gaba ɗaya addinin dai ya ta'allaka Akan a gyaran zuciya ne. Sannan kuma har yanzu yana da alaka da ayan da ya kaddamar, inna auhayna ilaika, saboda qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fa salla, bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu, inna hadha la fi as-suhuf al-ula, inna hadha la fi as-suhuf al-ula. Saboda qad aflaha man tazakka, inna hadha la fi as-suhuf al-ula. Saboda kaga ashe dama duka abin da manzannin suka zo da shi shine wannan taskiya din. Saboda haka inna auhayna ilayka madha qad aflaha man tazakka. Dan haka dai ya kaddamar da shi a matsayin babi abin nan hadisi na farko. Wannan malamai suka ce kuma har da ciki akwai girmamawa matuƙa ga iyalin ko kuma ban so in ce kabila, amma dai kabilan ake cewa ta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Saboda wannan hadisin na Bakuraishi ne, duk da mun sani, mun san mafi girman asanid din Bukhari, amma dai ya zaɓi ya fara da hadisin da ya ruwaita daga malaminsa wanda yake Alƙurashi, saboda girmama Ƙuraishawa, iyalin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ko ashiransa ko kabilansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alqamatu ibn Waqqas ibn Minda ya ce sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, amma dai mun sani dai ya saba wa gaba ɗayan malamai ne a cikin faɗin haka. Hadisin mun sani a wani wuri zai zo a gaba, innamal a'malu binniyati, faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi, a riwayansa cikakke, faman kanat hijratuhu ila dunya yusibuha, an ce ana yi da muhajir Ummi Qais ne ko babu.
نعم. باب. حدثنا عبد الله بن يوسف قال: أخبرنا مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها أن الحارث بن هشام رضي الله عنه سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، كيف يأتيك الوحي؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحيانا يأتيني مثل صلصلة الجرس، وهو أشده علي فيفصم عني وقد وعيت عنه ما قال، وأحيانا يتمثل لي الملك رجلا فيكلمني فأعي ما يقول. قالت عائشة رضي الله عنها: ولقد رأيته ينزل عليه الوحي في اليوم الشديد البرد فيفصم عنه وإن جبينه ليتفصد عرقا.
Abdullahi ibn Yusuf at-Tinnisi mun sani ko rawi al-Muwatta. Yahya ibn Ma'in yana cewa Abdullahi ibn Maslama da Abdullahi ibn Yusuf su ne mafi ingancin wanda suka ruwaice, ko wani riwaya yana cewa Abdullahi ibn Maslama shine mafi ingancin wanda ya ruwaici Muwatta, daga shi sai Abdullahi ibn Yusuf. Mafi yawan hadisan Imam Malik, ko a ce dukkan hadisan Imam Malik, hadisan Muwatta da suke cikin Sahih Bukhari, ya ruwaice su ta hanyar Abdullahi ibn Yusuf. Ga riwayansa nan dai daga isnadinsa. Hadisin farko musalsal bi tahdithi was sama'i na farko, wannan kuma musalsal ne watan marwi bil an'ana ne banda Abdullahi ibn Yusuf. To amma ka san wannan an'anatu ghairil mudallisin ne, saboda haka babu damuwa a cikinsa. Dan ya nuna maka duka kowanne mun dai san sharaɗin Bukhari a al-mu'asaratu wal luqi. Saboda kuma sannan idan wanda ake ruwaita daga wajensu suka wuce zargin tadlis, baya bukatan watan shi ma wani dai ishara ne sai ya kawo maka shi. Don wani lokaci yawanci in ka ga yi tahwilin isnadi, to akwai wani wanda yake an anarsa akwai tambaya akai, ko dai akwai wani dalili da zai sa sai ya kawo isnadin ta wata hanya banda irin wannan. Al-Harith ibn Hisham yana cikin wanda suka musulunta bayan Fatah. Malamai sun ce abin mamaki, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya taba iya cikin sahabbai ya ce, ya Rasulullahi, wai yaya mala'ika yake zo maka, ya wahayi yake maka ne? Sai Haris ibn Hisham, saboda shi watan yana da shaja'an da zai iya yi. Su waɗancan watan girman sabonsu da sayyidina Rasulullah ya sa, girman hadaran ya sa ba za su iya irin wannan tambayan ba. Amma shi da yake yanzu ya musulunta, bai daɗe da musulunta ba, Abin yana bashi mamaki wahayin so har yana zai iya ya tambaya, kuma sai ya zama mana dalilin ilimi mai yawa, saboda sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana hanyoyi guda biyu na wahayi. Malaman masana Allah suna cewa wai hanyar biyu, ɗayan su hanyar mukhalata ne, ɗayan su kuma hanyar mukhataba. Na farko ya zama watan ya tini mithla salsalatil jaras. To kaga wannan wato ta cikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wahayin yake zuwa. Wannan kuma ya tamathalu liyal malaku rajulan, ta waje yake zuwa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Da yake akwai abu da yawa da insha Allah hankali duk za mu bi su a hankali. To amma dai abin da yake nuna mana kenan a sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma kamar yadda malamai suke gaya mana, wato yana nuna mana rahamarsa gare mu da zaɓin Allah subhanahu wa ta'ala, yanda sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Allah subhanahu wa ta'ala yanda yake qawlan thaqilan. Mun san dai da hadisan da suke maganganu akan yanda wahayi yake zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da irin halin da yake shiga sallallahu alaihi wasallam. Gane yana ga mana huwa ashadduhu alayya, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To a ci gaba.
باب.
Idan akwai abin da wani yake son ta'aliki ko tambaya, babu laifi a riƙa yi cikin karatun, tunda muna da isasshen lokaci. Ba dole ne in tunanin za a buƙaci wani abu ba. Na.